Shida da suka zamto su ne kayan alatin duniya da kayan jin daɗin duniya baki ɗaya, wanda kuma su ne Allah ya ce an ƙawata wa ɗan adam son sha'awa-sha'awa gare su. To Allah sai ya kawo ‘ya'ya a na biyu. Sai Allah ya ce zuyina linnasi hubbu shahawat, sai ce minan nisa'i wal banin. Asali an gabatar da mace akan namiji ne a wannan ayar, ba dan wai mutum ya fi son matarsa fiye da ɗansa a zuciyarsa ba ne, a'a, saboda ai dole shi ɗan ba zai samu ba sai an biyo ta wata hanya. Ita macen nan ita ce za ta samar da ɗan, to sai aka yi takdimin ta akan ɗan. Amma asali wajen tasirin a zuciya, ɗan ya fi tasiri akan matar. Nawa nawa ne wanda zai mutanen da suka saki matansu akan 'ya'yansu? Ita ta haifi ɗan kuma tana ƙoƙarin ɗan ta mai tarbiyya ya zama na ƙwarai, ƙila sai ta ɗan matsa gurin tarbiyyar, ta ɗan takura shi, kuma baban baya so a matsa wa ɗansa, da haka sai ya saki uwar ɗan akan ɗan saboda ta matsa wa 'ya'yan shi. To kaga kenan ashe da Allah ya ce minan nisa'i wal banin, in ka ɗauko albanin 'ya'yayen, to tasirin san su a cikin zuciya ya mafi na matan. To wannan duka ayoyi ne daga cikin Alkur'ani da misalai da suke nuna mana ni'imar 'ya'ya, da kasancewar kuma su waɗannan 'ya'yaye baiwa ce, kyauta ce, kamar yadda malam a mukaddima ya mana bayanin me ma ake nufi da alhiba. In an ce kyauta, me ma ake nufi da ita? To duk wannan yana nuna mana cewa ɗa ni'ima ne. To kuma Allah sai ya dunkule ni'imomin duniya gaba ɗaya, sai ya ce da mu thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Kuma tabbas ku sani za a zo wata rana da za a tambaye ku akan ni'imomin da aka yi muku. Wa min akbar wa a'zamin ni'am al-aulad. Daga cikin mafiya girman ni'imomin duniya 'ya'ya. Zaka fahimci ɗa ni'ima ne lokacin da ka cika sharuɗan samun ɗa kuma baka da su. Idan baka yi aure ba, in ka shekara 40 ko 50 baka taɓa auren fari ba, ba za ka damu don baka da ɗa ba, saboda ka san baka yi riko da sababin da Allah zai baka ɗa ba, domin ba jeho shi ake daga sama ba kuma ba siyo shi ake ba. Amma da zaran ka yi aure sai ka samu shekara 3 ko 5 babu haihuwa, to duk inda hankalinka yake ya fara tashi. Ita ba kwanciyar hankali, kai ba kwanciyar hankali. To in an yi sa'ar dangi masu fahimta, masu addini, to shine za a samu sauƙi, ba za a zo a dame ta ba. Amma an samu waɗanda babu addini, to kuma ga damuwarta da taka, ga kuma wadda za a taso ta gaba, za a ce ka auro juya, kana ciyar da katuwa abinci, ta ƙi ta haifo ɗa. Shi kenan ba sa'a ba, daga nan aure zai gurgunce. Me ya jawo wannan damuwar? Saboda wata ni'ima ce kake neman ta a gurin Allah, Allah bai baka ba. Shi sa ku duba annabawa da dukkan irin tsantseninsu da takawarsu da tsoron Allahnsu da yadda suke miƙa wuya ga Allah in ya ba su wata jarrabawa suke karɓarta. Amma Allah duk da haka sai da ya ba mu labarin Annabi Zakariya alaihi salam game da halin da ya shiga wajen neman ɗa, Allah bai bashi ba. Mu duba irin bambaɗancin da yawa Allah farkon suratu Maryam. La ce zikiru rahmati rabbika abdahu zakariyan idh nada rabbahu nida'an khafiyan. Hanyar da Allah ya fi so ka roƙe shi da ita shine a ɓoye daga kai sai shi. Ya zaɓi wannan hanyar. Ya ɗaga hannu ya ce rabbi inni wahana al'azmu minni. Ya Ubangiji, ka duba ka gani, fatata ta yamushe, tsufa, duk wani tsufa da ake so a ga tsohowa ne ya tsuka tukub, wannan al'amari ya bayyana a gare ni. Washta'ala ar-ra'su shayba, kaina yayi fari fat, ba baki ko ɗaya a jikin gashi na. Walam akun bi du'aika rabbi shaqiyan. Amma duk da haka ya ce ban kasance mai cire rai da tsammani da ɗaya ba tsammani akan wato roƙonka akan abin da nake nema ba. Ya ci gaba yake cewa fahabli min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Duk wannan bambadancin ashe da ake roƙa. Da haka ya Allah, ka min kyauta daga wajenka na magajina wanda zai zama yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, zai gaje ni kuma ya gaji iyalan Yaquba. Waj'alhu rabbi radiyan. Kaga duka Annabi Zakariya da ya game wannan Allah wannan babbadanci da addu'a, to sai Allah ya nufi a wannan gabar ne jinkirin Annabi Zakariya zai zama mishi alkhairi. Sai ce ya Zakariya inna nubashiruka bi ghulam ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Kuma za mu ga Annabi Ibrahim shi ma ya shiga cikin irin wannan halin, cewa ya samu jinkirin haihuwa da matarsa Sara, ita ce uwar gida. Allah bai ba su haihuwa ba har sai da Allah ya kaddara ya auri Hajara, wadda baiwa ce ga Sara da aka yi mata kyautarta. To sannan fa aka samu Annabi Ismail da ita. To za mu ga shi kansa Annabi Ibrahim ya shiga damuwa akan rashin samun haihuwa.
Sannan kuma aka zo ita Sara, ga amarya ta haihu, ita bata haihu ba, kuma amarya kuyanga baiwa da ta yanta kuma ta izinin a aure ta, sai ta shiga cikin tashin hankali da damuwa. To wannan dai yana nuna mana cewa rashin samun ɗa a lokacin da kake buƙatar sa kuma ka cika sharaɗin samu, to yana iya haifar da wani damuwa a cikin zuciya da wata mutum zai dawwama a cikinta. Shi yasa hatta a Ƙur'ani malamai suke kawo ta fa'ida ce galiban a cikin Ƙur'ani idan kaga Allah ya kawo maganar, akwai Allah yana amfani da suna biyu a Ƙur'ani wajen ambatan mataye, ko ya ce almar'atu ko ya ce azzaujatu. Allah yana amfani da wannan usulubin a Ƙur'ani, imra'atuhu ko zaujatuhu. Malamai suka ce to duk lokacin da Allah ya ce imra'a a cikin Ƙur'ani, to zaka samu labarin wanda ake bayarwa abin da ya hana a kirawo ta azzauja, to akwai wani matsala tsakaninta da mijinta na zamantakewa, shi wannan annabin. To kuma galibi matsala tsakanin annabi da matarsa, in dai ba wanda matan suka kafirce ba, ba a samun matsalar cutarwa daga miji, sai dai a samu matsalar cewa an nemi wani abu Allah bai bayar ba, kamar haihuwa. Shi yasa an ka lura Annabi Nuhu da Annabi Lutu, dukkan su Allah ya jarrabe su da mata wanda suke kafirai mujrimai, wanda ba su bi Allah ba. To da Allah ya tashi ba da labarin matansu, sai Allah bai ce azwajuhum ba, sai amfani da kalmar imra'a. Sai ce daraballahu mathalan lil ladina kafaru, sai ce imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Saboda zuwan imra'atun na nuna cewa tsakanin matar da mijin akwai wata yar damuwa. Me damuwar? Yadda ya so ta kasance ba haka ta kasance ba. Shi annabin Allah ne, ya ba Allah, ita kuma ta kafircewa Allah, da haka imra'atuhu ce ba zaujatuhu ba ce. Kun ga imra'a kenan. Sannan Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da ita Saratu, mala'ikun Allah suka zo za su tafi garin Annabi Lutu, za su yi azaba a can, da suka biyo ta gidan Annabi Ibrahim, ko walaqad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra qalu salama. To sai Allah ya nuna mana cewa lokacin da suka zo, Annabi Ibrahim ya tambaye su ina za su je, suka ce inna ursilna ila qaumi Lut, ai an tura mu garin Annabi Lutu ne, yau za a yi musu azaba. To sai Allah ya ce wa imra'atuhu qa'imatun. To matas Annabi Ibrahim Saratu kenan, kaga sai Allah ya ce imra'atuhu, tana tsaye tana jin abin da ke faruwa tsakaninsa da mala'ikun nan. Fadahikat, sai ta yi murmushi, ta yi farin ciki, saboda a labarin ta jiyo cewa za a halakar da mutane masu aikata aikin luwaɗi. To sai Allah ya ce wa imra'atuhu. Me yasa aka kirawo Saratu da imra'a? Saboda dukkan sharaɗin zaman lafiya da zamantakewa aure ta cika shi da Annabi, amma akwai ni'ima ɗaya bata samu ba, shine haihuwa. Da haka har yanzu imra'atun ce ba zaujatun ba, saboda ni'imar da ake so bata samu ba. Annabi Zakariya alaihi salam, lokacin da Allah ya bashi haihuwar Annabi Yahaya, da kansa kuma sai Allah ya dawo. Kun ga shi Annabi Zakariya ya ce wan mar'ati aqir, kun ga ya kira ta da imra'a saboda akwai matsala. Amma bayan ta haihu sai Allah da kansa kuma sai ya ce wa aslah lahu zauja, yanzu ta dawo zaujatun saboda matsalar ta kau. To wannan za ga wani fa'ida ce cikin Qur'ani, hatta wajen kiran mata a Qur'ani Allah yana amfani da usulubi da zaka gane nan da matsala, nan ba matsala. Me ya jawo wannan? Saboda matsala haihuwa. To kun ga waɗannan abubuwan duka suna nuna mana ashe ɗa ni'ima ne, domin gashi an rasa shi an shiga cikin tashin hankali. To saboda haka wannan shimfiɗa ce muka yi, za mu shiga gundarin maudu'inmu. Da farko, idan aka ce haƙƙin yayaye akan iyaye, hukuku ne waɗanda dukkan malamai wasu sukan iya raba su a cikin kaso uku, wasu sukan kai su kaso biyar, wasu bakwai, wasu ma 10. To za mu dunkule waɗannan haƙoƙin cikin abubuwan da ba su gaza guda biyar ba. Manya-manyan haƙoƙin da kowane uba ya kamata ya san cewa wajibinsa ne ya sauke akan ‘ya'yan da Allah i bashi, ga su kamar haka. Abu na farko, akwai haƙƙin ‘ya'yan da shi ana iya samun, ana, wato yana zuwa nema tun kafin ma a samu ‘ya'yan ake ƙoƙarin kula da shi, ba wai sai ɗan ya zo ba. Kenan in mun fahimta, haƙoƙin ‘ya'ya akan iyayensu kashi biyu ne: akwai ƙablal wilada, akwai ba'dal wilada. Akwai haƙƙin ɗanka akan ka kafin ma ka haife shi, akwai kuma haƙoƙin ɗanka akan ka bayan ka haife shi. Haƙoƙin da suke kafin haihuwa da kuma athna alwilada, tsakiyar haihuwar lokacin da aka yi ta, da kuma ba'dal wilada, shine lokacin da za a fara tarbiyya. To haƙƙi na farko shine ikhtiyaru zawj aw zawja, ko kuma kace ikhtiyaru zawj din matan da az-zawj zai zama mace, zai zama namiji gaba ɗaya a Larabci.
Shine zaɓen namiji ya zaɓi uwa ta gari, mace kuma ta zaɓi miji na gari. Wannan haƙƙin 'ya'ya ne akan iyayensu. Dukkan wanda yake so Allah Ubangiji ya taimake shi gurin yin tarbiyya, kuma Allah ya yaba da wannan tarbiyyar, kuma a samu abin da ake so, to ya kamata ya sa a ransa cewa tun kafin, kun ga kenan ba ma magana kafin haihuwa ba ne, kafin ma aure ne. Tun kafin ya auri mace, to ya zaɓa wa 'ya'yansa uwa ta gari, ita ma ta zaɓa wa 'ya'yanta uba na gari. To a nan ne an ɗauko hanya. Ashe kenan wannan na nuna mana akwai lokacin da ake zaɓin miji ko ake zaɓin matar aure ba don maslaharka ba, ita ma ba don maslaharta ba, sai don maslahar 'ya'yan da za su zo ƙarƙashin wannan auren, kuma tasin ta fi taku. Domin ba za ka gane maslaharsu ta fi taku ba sai lokacin da ka samu ɗan, sai ka manta da duk hidimarka ta rayuwa, yanzu tashi ta tashi kake yi. Kafin ka yi aure za ka iya ɗaura agogon 10,000 zuwa sama, za ka yi sa hular 20,000 zuwa sama, za ka yi su ganin takalmi kawai ya maka ka siya baka damu ba. Amma ina tabbatar ma duk wadatarka, daga sanda ka kawo ɗa duniya, to ka fara rage buƙatunka, yanzu nasa sun fi naka. To saboda haka kenan akwai sanda rayuwa take nuna ma kai ma ka gamsu maslaharsa ta fi taka. To don haka kafin ya zo, wani irin shiri kai masa, wani irin tanadi kai masa? Ke ma kafin ɗan nan ya zo duniya, wani irin shiri kika masa, wani irin tanadi kika masa? Da haka babu haƙƙin da ya fi wannan. Duk haƙƙoƙin da za mu zo a gaba mu jero su, wannan shine mafi muhimmanci, shi yasa aka fara da shi: zaɓin miji, zaɓin mata. To wannan zaɓen da yawa yau abin da ya sa kuka ga muna cikin halin da muke ciki a wannan rayuwa na gazawa wajen sauke haƙoƙin 'ya'ya, sai ka rasa daga ina matsalar. An tarbiyyar da sai a ce maka ana yi, ana yi, amma an kasa samun natija. To sai a ce a waiwayi baya a gani: anya ka yi zaɓen uwa ta gari? Anya kin yi zaɓen uba na gari? In an ce na gari, ai kalmar nagari daga nagarta ce ko? To nagarta tana ɗaukan abubuwa da yawa ƙarƙashinta, tana ɗaukan abubuwa da yawa. Me nagarta? Me uwa ta gari? Me uba na gari? Shine a samu uba mai tsoron Allah, a samu uwa mai tsoron Allah. Wannan tsoron Allah shine zai guiding ɗin iyaye zuwa ga duk abin da za su aiwatar a rayuwarsu ta auratayya, Allah shi suka sa a gaba. To wannan kuma ikhlasi da tsantsantawa ga Allah da takawa shine zai sa Allah ya shiga cikin al'amuransu, ya sauƙaƙa musu su, ciki har da tarbiyyar 'ya'ya. Da haka wannan gaba ta samun iyaye, zaɓin iyaye na gari tana da muhimmanci mutane su fahimta kuma su gane. Da haka da yawa yau mutane suna yin aure. Wata magana da Sheikh bin Uthman, Allah ya saka mai da alkhairi, yake faɗa, yake cewa, ya ce da yawa a yau mutane da matasa da 'yan mata da suke aure a yau, galiban gangar jikinsu ta balaga amma hankalinsu bai balaga ba. Gangar jiki ta balaga, ma'ana ta isa aure, eh alhamdulillah, shekara 15, 18, ai ya kamata a yi mata aure. Eh, shi ma 25, 30 da bakwai kuma ya samu jari, yana da sana'a, ya isa aure, amma ya yi hankali? Shine abin tambayar. Shi yasa mun ɗauki Suratul Nisa, idan mu ga Allah ya ba mu wata fa'ida don mu fahimta. Da Allah ya bayani akan gado da za a riƙe wa maraya har sai ya girma, ko Allah ya ce wa butalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Sai Allah ya ce a riƙe dukiyar maraya a rene su hatta idza balagun nikah, sai sun kai shekarun aure, shine shekarun balaga. To Allah a nan gurin bai ce kawai da sun balaga a ba su dukiyarsu ba, sai ya ce kawo sharaɗi: fa in anastum minhum rushdan, sai kun fahimci bayan balaga fa sun yi hankali. Ashe ba kowane baligi ne aƙili ba, ko ba haka ba ne? Kullu ko ba haka ba ne ba? Duk ba duk wani baligi ne yake zama aƙili ba. To dan haka sai Allah ya ce sai kun fahimci akwai shiriya tare da su. Me shiriya? Ya zamto bayan balaga kuma ya san me yake, yayi hankali. Sai Allah ya ce fadfa'u ilaihim amwalahum. To a nan a bashi dukiyarsu. To kun ga ashe Allah ya ba mu wata ka'ida akan cewa ko da ana ganin mutum ya kai wani mataki, to amma a auna hankalinsa da tunaninsa a wannan matakin. Shi yasa za ku ga yau gashi nan aure muke ta yara ƙananu, sai ana ganin abin farin ciki ne, kuma abu ne wanda yake an samu ci gaba. Yaro in ya tsaya da kafarsa ga yarinya, to kawai a yi musu aure. Eh na'am, ta wani ɓangaren dan a toshe kafa da barna haka ake so. Amma kuma me yasa ake samun kwaɗo a cikin zamantakewa auren? Me yasa aure yake yawan mutuwa da wuri yau? Watanni kaɗan aure ya mutu. Saboda Asali hankali bai gama nuna ba, gangan jiki ce ta nuna. To saboda haka sai ka ga matsaloli suna zuwa. To kuma sai a zo gabar da ba a yi aune ba, ana renon hankali bai gama wannan ba, kuma sai a kawo wani mahaukaci a ce waɗannan waɗanda hankalinsu bai nuna ba kuma za su mai da shi mai hankali. Balarabe kuma yana da ka'ida, ya ce faqidu shay la yu'ti, wanda bai da abu ba zai iya ba da shi ba. To wannan shine tushe da ummul aba'isin tangardar da muke samu a tarbiyya a yau. Wannan shine. Saboda haka zaɓin iyayen nan wajibi ne. Ki zaɓi miji na gari wajibi ne, ka zaɓi mace ta gari wajibi ne, ba dan yau da gobe ba, ana kallon jibi da gata da kuma illa masha Allah. Shi yasa malaman falsafa suke da wata ka'ida, suke da wata magana ta hikima, suke cewa asali ya kamata ka zaɓi matarka saboda ita ce wadda za ta zama babarka gobe, kuma ita za ta haifa maka babanka jibi. Saboda asali da kayi aure, matarka za ta taka role ɗin mahaifiyarka ne. Ba ana nufin wai ka ce mata wai ki ji a ranki wai mijinki wai ya zama ɗanki, a'a. Amma aikace ayyukan da matarka za ta yi maka ayyukan da mahaifiya ta yi maka ne. Da haka galibin matanmu suna ɗorawa daga tarbiyyar da iyayenmu mata suka yi mana. Lokacin da kake goro baka da aure, da ka dawo gida mahaifiyarka saboda tausayi da jin kai, kafin ka dawo gida a plus ɗin abincinka yana shago, an kai ma abincinka na dare. Kafin ma ka tambaya sai dai ka shiga ka gani saboda jin kan uwa. In ana sanyi irin yanzu hunturu, sai ta dan dafa maka ruwa, Allah sarki, ta zuba ma a flask ka shiga ka dan watsa. Haka za ga uwa tana ta duk da girman ka, amma bata wofantar da kai ba. To da kayi aure sai matarka ta dora inda babarka ta tsaya. Da kan ka dawo gida za ga abinci a dining table. Kan ka tashi daga bacci ruwan wanka ya zama ready. Sai ka ga duk ayyukan nan na uwa mata ta ɗauki responsibility ta ci gaba. To ɗan da za ta ɗauki ciki ta haifa ma gobe babanka ne fa. Domin kana zuwa shekarun da Allah ya ce wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Yanzu ɗanka da ya kawo ƙarfinsa, duk ayyukan da kai mai a baya, to kura za a rama wa aniyarta. Duk abin da kai masa lokacin da ka sa shi a kafaɗa kake fita da shi ka siyo kanti, ka siyo mai alawa, ya kuka ka rarrashe shi, duk wannan abin sai ya zo ya mayar maka su ta wata hanyar. Domin za a zo gabar da asibiti za a kai ka ba za ka iya tashi ba, zai sa ka a kafaɗa ya fitar da kai waje ya sa ka a mota. Kamar da ya san da ka ɗauke shi yana jariri ka sa shi a kafaɗa. Kaga hadhihi bitilka. To wannan mutum biyun akwai buƙatar ka san suwa za ka zaɓo, wanda zaɓi na biyu shi zai haifar da zaɓi na uku. Shine wace ce zan ɗauko da za ta haifa mun ubana jibi, wanda ita kuma za ta taka matsayin uwata ne a ayyuka. Kaga kenan ashe akwai aiki ja a kanmu. So da yawa yau na sha gaya wa matasa, ga Malam Bashir nan, Allah ya saka da alkhairi, kullum abubuwan da ake ta fito da al'umma su kenan, shine kar ka auri wadda kake so, ka auri wadda ta dace da kai. Duk sanda ka auri macen da kake so, to ba dukka ake samun abin da ake so ba. A guda 100, 70 ana samun matsala, bai fi 30 ne ake samun a escape ba. Amma an ka auri wadda ta dace, to dacewar za ta koya maka santa, domin za ta yi abin da ya dace da kai ne saboda kun dace da juna. A cikin rayuwar auren za ta fara burge ka saboda dama ta dace da kai, ka dace da ita. An samu too much, an samu abin da Bahaushe yake cewa too much. To saboda haka sai ka ga ko ba santa kake ba aka yi auren, to sai kuma ka zo ka koyi santa saboda tana ma abubuwan da suka dace da rayuwarka. Amma an ka auri wadda kake so, to idan ta zo ita kuma ba ku dace ba, to da haka abin da za ta yi daban, wanda za ka yi daban, ba wanda zai burge wani. Ko ba haka ba ne ba? Yanzu wata mace in ka aure ta, in ka zo kana sa mata manyan kaya kullun, riga da wando, ka ɗage wando, ka ajiye gemu, ba za ka burge ta ba, saboda ita wanda ta fi so, ta fi so ta gani ga gaye ya saka pickup, ya saka jeans da wando, ya fito a haɗe. Ita shi take so ta gani, kuma fashion ɗinta ne a haka, har ga Allah ba za ka canja ta ba. To iya sutura kaɗai sai ku samu matsala a sutura, ta ji ba ta son ka. Wata kuma yanzu in ka auro ta ka zo kana sa ƙananan kaya, sai ka fita a ranta. Ashe kenan tun farko kafin ka zaɓi mace, tun a wannan sai ka zo ka gano bacin addini, an samu tarbiyya da addini kana da tana da shi, to a zamantakewar rayuwa me kike so, ya dace da abin da nake so? Ko dai kafin ku yi aure ka koya mata san abin da kake so ta koya, ko kuma a rabu. Sau da idan ka zo kana ustazanci, ita ba ustazi da yake burge ta ba, za a samu matsala. In ka zo baka kan layin ustazanci, ita kuma ustazi take so, za a samu matsala. Shi yasa na yi wata lecture a wajen su Malam Bashir kwanaki can da daɗewa, nake ba su misali akan cewa Ganganci ne kana ustazu, malamin addini, limamin masallaci, kuma ka je ka gano yarinya a gidan professor a engineering ko biochemistry, kuma ka ce wai kana son ka aure ta. Ba za a samu daidai ba, saboda abin da ta taso a gidansu ta ga ana yi shine harkar boko ce, harkar wayewa ce. Kai kuma baka, wato baka da wannan wayewar a wannan layin. Kai qala Allahu qala rasulu ka sani, ita kuma ba abin da ta sani illa haddace formuloli akan ta da kaza da kaza. Kuma ta rayuwar gidansu shine komai ana ganin cewa kamar wayo da dabara ne za su sa a yi kuɗi ko rayuwa ta zauna ko kaza. Da haka inda za ku fara samun matsala a gurin haihuwa ne. Da ta haihuwa ɗaya ta ce za ta yi planning, ka ce ke wannan ba zai yiwu ba, nahnu narzuquhum wa iyyakum, duk abin da muka kawo duniya arziki mun ba a hannunsa yake ba. To tun a nan gurin za ta ce to ita fa ba kaza ba ce ba, ba kyankyasa ta zo yi gidanka ba. Saboda a gidansu da ta taso da ka aure ta, dama yayyanta biyu ka gani sai kaninta ɗaya, su huɗu ne, babansu shekararsa 60 ko 70. Da haka ba zai yi ka zo ka ce kai kuma duk shekara 2 ta aje maka ɗaɗe ba. A shekara 10 nawa? ‘Ya'ya biyar. Kaga ka haura adadin gidansu. Sannan abu na biyu, tana kallo me za ka mutu ka bar mata, gado ne. To in ta tara maka ‘ya'ya yanzu, wa'annan ‘ya'yan dukkan su asibai ne, musamman maza. Saboda haka za ta ga cewa dukkan nawa nawa tumunin ta kabata, saboda ita bacin duk ko tana kallon lahira, amma duniyar ta ma fa tana kallon ta a matsayin maslaharta. To da yawa mutane sun kasa ganewa, wata macen ta ki ta yadda ta haihu da kai saboda kawai tana kallo gadon ta a gobe ne. To don haka dole ka zama zaɓin mace ta gari, kai ma zaɓin miji na gari ya zamto wannan wajibi ne. Sannan kuma a saka ƙwarya a birminta, ka zaɓi wadda ta dace da rayuwarka, ke ma ki zaɓi wanda ya dace da rayuwarki. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu bayan wannan shine, wato daga cikin haƙoƙin yaya akan iyaye shine bayan zaɓin mace ta gari shine a tsaya a kiyaye dokokin Allah lokacin neman aure da kuma lokacin yin aure. Wannan matsalar na sha faɗar ta ina maimaitawa. Wallahi azim, yau babban dalilin da ya ja kuka ga yau muna halin da muke ciki na kaga 'ya'ya ga sunan, kaga yaro ya tashi a unguwa shekara 5, 7, amma fitinar da yake da ita a kansa da rashin jin da ke kansa sai kai ka ce ifritu minal jinni ne a cikin jikinsa. Kaga yaro gashi nan ba aljani ba, ba mahaukaci ba, ba mai farfadiya ba, amma yaro sai ka gan shi ko shekara 10 bai kai ba, amma sai ka ga gaba ɗaya ya fitin mutanen unguwa. To Bahaushe fa ya ce in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. Wasu dama da kansu suna gaya wa kansu gaskiya, ba sa yaudarar kansu, cewa abin da na aikata jiya da shekaran jiya shine nake ganin sakamakonsa a yau. Wace irin alaƙa kai da babarsa kafin ka aure ta? Wace irin alaƙa ku kai? Ba ana soyayya ba kafin aure? Wace irin soyayya aka yi? Son Allah da manzansa bisa ka'idar su, ko kuma soyayya ta sharholiya da wayewa da cinyewa a matsayin yanzu ita ce rayuwa? Wace iri kai? Na sha faɗa ina maimaitawa, duk macen da ka kuskura kafin ka aure ta aka samu matsala, hannunka ya taɓa jikinta kafin aure, to ka shirya abin da zai je dawo. Kuma wani kuma galiba akan 'ya'yanku ne Allah zai wannan sakamakon. Kaga kenan da yawa mutane ba sa ganewa, sai mutum ya je ya gama sharholiyarsa, ya gama duk, ya gama fito na fito da Allah, kuma wai sai a zo ya aure, wai kuma sai ka zo an ce wai Allah ya ba da zuri'a ba. A ina? Ai sunnar Allah ba haka take ba. Sunnar Allah shine in kai yadda kake so sai ya maka yadda kake, in kai yadda yake so sai ya maka yadda kake so. To sannan kuma banda soyayyar duka, a kaddara ma duka har aka gama soyewa, aka gama konewa, ba ai komai ba, to lokacin da aka zo bikin aure me ya faru? Me ya faru a bikin aure? Auren da ake so gobe Allah ya ba da 'ya'ya masu albarka, an zo an yi fito na fito da Allah a wannan auren. An yi almubazzarancin dukiya, an fidda tsaraici, an nuna wa Allah cewa duk ma me za yi sai dai yayi, amma fa sai mun yi. Amma kuma an manta abin da aka yi duka duka wata 9 baya ko wata 10 baya. To kaga wannan matsala ce. Ashe kenan kafin aure, daga cikin haƙoƙin ɗanka shine ka kare mutuncinka lokacin da kake neman auren babarsa. Sannan ka kare, ka kiyaye dokokin Allah lokacin da aka zo hidimar aurenka da babarsa. Duk abin da yake saban Allah ne, ka rufe ido, ka rintsa ido don wannan ɗan da kake tunanin ya zo duniya gobe, ka ce ba za a yi ba. To shikenan sai a shiga a fara rayuwar aure, an san cewa ba a bar baya da kura ba, an shiryo komai yadda ya kamata, to sai a bar wa Allah. Abu na uku daga cikin haƙoƙin ɗa akan iyaye kafin ɗa ya zo duniya shine mahaifi da mahaifiya su gina rayuwarsu a doron tafarkin Allah da bin ɗa'ar Allah a cikin gidan aure.
Saboda me? Saboda sabo da wannan da'a ta Allah shine zai sa ɗan in ya zo duniya ya ga ga abin da iyayensa dama sun saba. Ba fa zai yiwu sai ɗanka ya zo duniya kuma zaka zama mutumin kirki ba, ba fa zai yiwu wallahi. Kafin ɗanka ya zo duniya zaka zama mutumin kirki, ka koya wa kanka tsayuwar dare da matarka, koya kanku raya gidanku da karatun Qur'ani. To in ya zo duniya dama wani aiki ne kun saba shi tun shekara da ta wuce, kun gina rayuwarku akai, kun saba, ya bi jikinku, to sai ya taso ya ga ana yi a wannan gidan. Sannan kuma lokacin da aka ce ga uwa ga uba ga miji ga mata sun yi aure, daga cikin haƙƙin ɗa a kansu su kula da shi shine kafin ma su kusanci junansu, alaƙar da ita za ta bayi zuwa ga samun ɗan, to su bi ƙa'idar da shari'a ta ce. Mafi girma addu'ar da manzon Allah ya koyar da mu kafin namiji da mata su kusanci junansu. Yau da yawa da yawa da yawa abin da yake ja ake samun 'ya'ya irin na yanzu shine saboda wasu ma addu'a ma ba su iya ta ba. Mutum ne fa zai je ya gina gida, shekara 5 yana ginin gida, shekara 3 yana lefe, duk ya gama haukacewa saboda zai yi aure. Amma da za ka ɗire shi, kai wani, wai duk ma'aji magana auren nan, ka iya addu'ar da Annabi ya faɗa kafin a tare a gidan aure? Ka iya wannan addu'ar? Wallahi ba lallai ya santa ba. Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana mimma razaqtana. Wani yanzu inda aurensa gobe ne, jibi ko jibi ko Lahadi mai zuwa, amma bai ma iya wannan addu'a ba. Balantana ma yake tunaninta a cikin tsarin rayuwarsa cewa wannan fa yana daga cikin mafiya muhimmanci a ranarsa ta aure. Amma za ga wanda ranar ɗaurin aure, tun daga safiyar ɗaurin aure, abubuwan da ake ba muhimmanci ba su ya kamata a ba su ba. Tunanin reception, ya za a gamsar da mutane a sallame su, kowa ya samu abinci da lemo, ya za a kai motoci wadatattu gidansa amarya, ya za a tabbatar kaza da lemo sun shigo, za a kai ango da su, komai ya tabbata, an ɗuro gas, an kai shinkafa, eh, komai an yi. Duk cikin abokansa ba lallai a samu wanda sanda zai taka gidansa ya ce na farko kai addu'a, na biyu kuma kar ka manta da Annabi abin na sallam ya ba mu wasiya a kai na cewa mu yi addu'a don samun zuri'a tayyiba kafin kusantar iyalinmu. Da yawa ba a yi saboda an shagala. To wannan haƙƙi ne mai nauyi mai girma, domin Annabi ya ce idan Allah ya kawo rabo a wannan alaƙar, wannan alaƙar Allah da zai kawo rabo a cikinta, to wannan rabon babu rabon shaidan a cikinsa, babu rabon shaidan a cikinsa. To wannan yana daga cikin haƙƙi. Kun ga yanzu kafin aure mun samu haƙoƙi uku, wanda duk wannan duk kafin aure, ma'ana kafin haihuwa ake so a samar da su. To haƙƙi na huɗu shine indal wilada, yayin da aka ce yanzu ɗin nan an haifi ɗa, ta yi naƙuda, gashi an samu namiji ko mace, me ake buƙata? Suka ce abin na hudun nan shine ikhtiyarul ism, ikhtiyaru al ism. Duk da dai kafin wannan wasu malamai suna kawo irin at-tahnik, suna kawo abin da ya shafi al'adhan, kiran sallah da za a yi a kunnen yaro, a yi kiran sallah a dama, a yi kama a hagu, sannan a samu dabino a ɗan tattauna, mahaifi ya samu dabinon da yawunsa ya tattauna, ya lakuci zaƙin dabinon ya sa wa yaron a cikin bakinsa. Wannan abin duk yana da tasiri, kuma akwai hikimar da shari'a ta ce a yi shi. To duk wannan yana daga ciki, amma dai mafi muhimmanci shine ikhtiyarul ism, zaɓin suna. Ya zamto mahaifi ya zaɓa wa ɗansa suna mai kyau mai ma'ana. Wannan yana da alaƙa mai ƙarfi gurin ɗa ya zama nagari. Ikhtiyarul ism, zaɓin suna kenan. Sa wa ɗanka suna na musulunci, suna na wasu daga cikin manyan bayan Allah, daga annabawa da sahabbai da mutanen kirki. Kana mai jin a ranka Allah ya sa wannan suna ya wa ɗana tasiri irin yadda asalin mai sunan cikin magabata ya zama mutumin kirki. Da niyya mai kyau, to Allah zai maka wannan. Da haka a zaɓa wa ɗa sunan da ya dace, wannan yana da muhimmanci. Za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa ya caccanja wa da yawa daga cikin sahabban shi sunaye wanda suka shigo musulunci da sunansu na jahiliya, saboda rashin ma'anar sunan da kuma abin da Annabi sallallahu yake so yake kwadaitar musu na suna ya zama yayi ma'ana, saboda mutum ya dace da wannan suna. Har an samu ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu ko da Annabi ya bashi shawara ya sauya sunansa daga me sunan ne, alhuzn ne ko na haznu ne ko hazin, sai ya ce manzo Allah sallallahu shi fa wannan sunan yana mai daɗi, kuma in dai ba Allah, in dai ba hakan ba sabon Allah ba ne, haramun ne, a bar shi da sunansa. Sai gashi da kansa yake ba da labari, ya ce wallahi har lokacin da nake magagin mutuwa ko kuma nake rashin lafiya zan mutu ko wani abu, har tsufana ina jin wannan kuncin a zuciyata, saboda sunansa Hazin ko Hazin. Kaga huzin ai bakin ciki kenan da kunci. Yace kuma sai gashi duk ƴaƴan da na haifa har zuri'ata wannan kuncin bai rabu da su ba. Ƴaƴansa duk fuskar su murtuk, babu fara'a.
Ba fara'a. Saboda me? Saboda Annabi ya bashi shawara, sai ya ce a ban mai sunan shi. To wannan yana daga ciki. Kuma sanya suna haƙƙin uba ne. Babu laifi ka shawarci matarka. Wannan ya danganta da alaƙar ku da soyayya da ƙauna. Ka ce, to ki zaɓi sunan da kike so a sa, kowane suna ne zan saka. Ta zaɓi sunan babanta ko sunan wani nata da sauransu, ko mahaifiyarta. Amma dai kai namiji uba, kai ne a haƙƙinka ne ka zaɓa wa ɗanka sunan da ya dace. Babu laifi ka kalli mahaifin matarka kai mishi kara, ko mahaifiyarta, ko wani abu makamancin haka. To da haka ikhtiyarul ism yana da muhimmanci. Kuma sannan bayan an sanya sunan, a yi ƙoƙari wannan sunan idan mai ma'ana ne. In dai har sunan da za a nemo a yi masa alkunya bai kai shi ma'ana ba, to a yi haƙuri da wannan alkunyar. So da yawa abin da muke ciki a yau, za ka samu an sa wa yaro suna Muhammad, amma wallahi yaro sai ga har aurensa ma abokan shi ba su san shi da Muhammadu ba. Sai a ɗauko wata alkunya a saka mishi. Da haka sai ya zama wani ma har a takardunsa na karatu har ya girma Al'amin yake amfani da shi, kuma asalin sunansa Muhammadu Amin misali. Kaga Muhammad ɗin na ai yafi Al'amin ɗin nan daraja. To alkunya ba laifi ba ce, amma a san wace irin alkunya za a saka wa ɗa. Yawa wannan da ga duk kyale-kyalen mata ne in an yi haihuwa, su lalle sai an kakalo wani suna mai maddul asali da far'i a cikinsa, an samu wani suna mai ɗan idigami mutaqaribai ne haka dai da sauransu. Wai sai an ɗan saka wani suna wanda dole sai an ɗan yi wani kakale kakale kafin a faɗe shi. Sai kuma ba a la'akari da ma'anar sunan, yana da ma'ana ko bai da ma'ana, wannan babu ba a la'akari da wannan. Ai makociya ta sunan yatta Minal, wacce sunan yatta Hanan, wacce sunan yatta Bayan, haka dai, haka dai, haka dai. To ni ma tunda na haifi ya, to kuma babanta ya sa mata Hawwa'u, to ni ma fa Hawwa'un nan sai an nemo wani suna da zai dace da Hawwa'u, sai a ce Nawwara, ko a ce ai sunanta Ibtisam ko Ibtihal. To wata ana nan kuma sai tabo Ibtila. Yanzu wata daga nan kuma sai ce, to ni ta sunan tunda akwai Ibtisam, to ni ta sunanta Ibtila'i, za ku ci ga Ibtila'i. To wannan shine matsalar da ake samu. Da haka a bar wa ɗa sunansa na asali, in dai sunan nan yayi ma'ana kawai, wannan yafi, wannan yafi. Yanzu kaga da za a ce sunanka Ibrahim, Ibrahim misali, a ce Ibrahim Muhammad Hudu. To da ka haifi ɗa sai kaga bari kai kakanka Hudu kara, kawai kai masa huɗu ba ka ce wa sammaituhu Hudan. To ta yiwu tun daga nan za ku samu matsala da matarka, ita ba za a sa ɗanta Hudu ba. Hudu matsala za ku samu, saboda ita sunan bai mata ba a baki, bai mata ba a ta fa san akwai annabin Allah Hudu, amma ita Hudu bai mata ba. To wata wallahi in ba sa ba kun buɗe ƙofar fitina da ita a gida har illa masha Allah, kuma yanzu shikenan ba zaman lafiya, ka sa mata da Hudu. To Allah ya sa mu dace. Abu na uku bayan suna mai kyau shine a lallai yana daga cikin haƙƙin iyaye akan 'ya'ya shine tarbiyya ta gari. Domin dama da ɗaya zo duniya kawai an fara tarbiyya. Matsalar da muke samu a yau shine wai muna jira 'ya'yanmu sai sun fara wayo ko sun mallaki hankalin kansu sannan mai tarbiyya. Tarbiyya fa tana farawa tun daga lokacin da ɗaya zo duniya ake fara tarbiyyarsa. Ai Bahaushe yana da karin magana, ya ce ƙarfe tun yana ɗanye ake lanƙwasa shi. Idan wannan ice kai ice tun yana ɗanye ake lanƙwasa shi. In ya bushe zai karyu, amma za a yi barna. Ta yiwu daidai inda kake so ya karye ba nan ne zai karye ba. To da haka da an ce yau ga ɗanka jariri, to ka fara tarbiyyarsa tun yana jariri. Wannan abin da kake ganin kamar bai san me yake ba, kawai duniyar yana cikin ta ne, sai dai ya kuka, ya kashi a famfas, a wanke, ya bacci, ya tashi. Akwai abubuwan da zaka ɗora shi a kai, kai da mahaifiyar, wallahi sai lokacin da ya wayo za ku gane ashe kun gina wani abu da yawa da ya tasiri a rayuwarsa a baya. Misali, tasirin kunna karatun Ƙur'ani a gida lokacin da aka ce ga jariri a cikin gida. Gida ya zamto ko da yaushe uwa, musamman su ake bari da 'ya'ya a gida, suke daɗewa da su, suke zama da su, ya zamto ta tafiyar da rayuwar ɗanta wajen sauraron karatun Ƙur'ani. Kaga dai ai ba magana yake ba, amma jin Ƙur'anin nan da yake, sautin da ba zai cutar da kunnensa ba in yana bacci ko wani abu, zai ba za ku sha mamaki lokacin da yaron nan ya buɗe baki da Ƙur'ani zai fara. Da Ƙur'ani zai fara, domin duk abin nan da ya ji yau da gobe, ya ji da gobe, wallahi ya haddace shi yake. A to ai zaka samu yaro da ya fara magana shekara 3, sai a kai shi wata makaranta ta hadda Qur'ani, kan shekara 7 sai ka ji yaro ya kawo har Suratul Kahfi, ya haddace izu 30. Ko kaga yaro shekara 10 sai a ce ma ya haddace Qur'ani. To ai tension din da yake kansa yanzu shekara 7 zuwa 10, da san da yana jariri babu wannan tension din, domin yanzu yana fita ƙwallo, Yana fita ya wasa da yara, akwai ƙura a ƙwaƙwalwar shi da yawa. Amma sanda yake fresh, yana jariri, nauyin waya a kansa, tunanin me yake? To a lokacin ƙwaƙwalwar ta fi karɓar saƙo ta riƙe shi. In ashar ya ji ana yi a gidansu, da ita zai tashi. In tashi ya ga uwarsa da babansa kullum cikin masifa suke da zage-zage da faɗa, mafaɗaci zai tashi. Ba za a zauna da shi lafiya a unguwa ba, tsokana zai ta yana neman rigima da mutane, saboda haka ya taso ya ga ana yi a gidansu. To sa wa yaro wani abu a fara tarbiyyarsa tun yana janin, yana zanin goyo, wannan yana da kyau. A dinga sa mishi karatun Qur'ani yana saurara, yana ji. Akwai mahaifiyar da ta yi wannan ƙoƙarin, ta ce kafin ɗanta ta yaye shi sai da ta sauke mishi Qur'ani sau uku, daga Fatiha zuwa minal jinnati wan nas. Tana kunna mai a waya yana saurara. In ya tashi a bacci ta kashe, ta san inda ta tsaya. In ya zo baccin dare ta dan kunna mai awa 1, awa 2, ta kashe, ita ma ta yi bacci. Haka take, ta je nasu ta dawo, ta je nasu ta dawo, ta je nasu ta dawo, har sau uku kafin ma a yaye shi. Ya saurari Qur'ani min awwalihi ila akhiri sau uku. Kaga ba mamaki yaran nan ya haddace Qur'ani shekara 15, 13, ba mamaki, saboda an yi training ɗinsa akan sauraron al-istima'u bil Qur'an. To wannan yana daga ciki. Sannan abu na biyu shine, da zaran yaro ya fara girma, ya fara wayo, ya fara fahimta, ya fara istidrakin abubuwa, to a yi ƙoƙari a fara dasa mishi tauhidi a cikin zuciyarsa. Wannan tauhidin da a yau gashi nan muna ta fama, ana ta fama, al'umma ana ta al'umma ma ta gane wai menene tauhidin nan da aka yi nauyin bacci, al'umma ba ta fahimce shi ba. To ɗanka ya taso da sanin waye Allah tun yana ƙanƙani, wannan zai taimaka masa gurin in ya girma ya kiyaye Allah. Kuma duk abin da aka ce hurumin Allah ne, ba zai ɗauko wani ya bashi wannan ba. Duk abin da aka ce haƙƙin Allah ne, zai ɗayanta Allah a cikinsa. Ta wace hanya za a tarbiyyantar da ya sanin tauhidi? Na farko, za mu ga yanzu muna ‘ya'yanmu 'yan shekara 3, 2, 3.5, 4, har yanzu muna kallon su a matsayin ba su san komai ba. Da haka sai ga muna wofantar da wasu abubuwa masu muhimmanci a rayuwarsu. Yanzu za ku sha mamaki, wallahi wallahi, yanzu ɗana Ishaq, shekararsa 2 da abubuwa, wallahi yadda yake mu'amalantar waya wannan, za ku yi mamaki. Kuma dai gashi kaga dai zaka ce ai Malam Ahmad ya kamata, ai ustazi ne, ko ya kamata ya tsaya tsaye tsayin daka ya ga yaransa bai iya danna waya ko wani abu ba. Amma me yasa yayi wannan? Ana so a nuna maka kullun generation ɗin nan ƙara canjawa yake. Yaron yanzu ɗan shekara 5, tunaninsa da intelligence ɗin da ke kwakwalwarsa na ɗan shekara 12 baya ne. Ɗan shekara 7 yanzu intelligence ɗinsa na balagaggen mutum ne shekara 15. Bare ka ce yaro ya shekara 10, abin zai ɗaure ma kai ya baka mamaki. Sai ka zo ka ɗan yi training ɗinsa akan wani abu da kake tunanin bai iya shi ba kuma ba zai iya ba, to yadda zai kawo maka natija akan abin nan zaka sha mamaki. Yanzu yaron nan zai ɗau waya, zai haka, zai buɗe security wayar. Bai san 2 ba, bai san 6 ba, bai san kaza ba, amma yau da gobe da za a danna 26 26 79 kaza kaza a buɗe waya, to ya gane 2 ɗin ita ce a tsakiya, 6 ɗin a nan gefen, wallahi haka zai buɗe ta. Bai kai shekara 3 ba zai iya shiga application, ya gane wani application, wani hoto ne na game a cikin application. Yanzu ga Mahir, ga Sa'adul Ghamidi, ga Sahihul Bukhari, ga kaza ga kaza. Duk in ya zo wuce su zai sai ya zo Subway Surf, yana ganin Subway sai ya ga ai ga hoton Subway, sai ya shiga cikin ta, game yake so yayi. Yaran yanzu duka duk waɗannan abubuwan sun iya su. Sai ka ga yaro ko yaye shi ba ai ba, amma yana ƙoƙarin tashi. Yanzu fa, yanzu maganar da nake ma, yara fa suna tafiya a wata 8, tafiya tafiya sosai a wata 9, wata 8. Ni na ga wannan. Akwai wata yarinya, yar ɗaliba ta ce a ɓangaren matan aure, ga ta kamar babu, in ka ganta a gurin kamar babu komai, amma yarinyar nan sai ta tashi tsaye tana tafiya. Wacce ta ce min watan ta 9. Shekara 20, 30 baya, in an sa a yaro ya fara tafiya shekara 2.5, wallahi a gode wa Allah. Al'amura suna canjawa, da haka ya kamata tunanin iyaye ya dinga tafiya da tare da canjawar zamani. Al'amura sun canja, kar tunanin ka ya zama na jiya da na shekaran jiya, musamman kai da kake tarbiyya. Yi kaffa kaffa, me zai je, me zai dawo, me za a yi, me aka yi, me haka. Kana tarbiyyar uwar, tana tarbiyyar ɗan. Kana tarbiyyar uwar, tana tarbiyyar ɗan. Amma yau matsalar da muka samu shine maza gaba ɗaya mun cire hannunmu akan tarbiyya, ya mun bawa mata. Alhali kuma kai yanzu assignment ɗin da ke kanka shine kai tarbiyyar ta, ita kuma ce tarbiyyar ɗanka. To duka biyun ba kai ba. Yanzu duka tarbiyya an ba iyaye mata gaba ɗaya 100%. Ga Malam Bashir ne yanzu, ɗaliban ka nawa a makaranta? Ɗaliban Malam Bashir yanzu idan su 100 ne, mutum 90 wa ya zo ya sai musu fam a makaranta? Iyayensu mata ne.
Wani ma baka san baban shi ba har yanzu. Shi ta yankan mai fom, ta karɓi yadin uniform, ta je ta cike, ta yi kaza. Haka boko ma haka. In gidan masu kuɗi ne, ita za a ba mota ta je ta ɗauko 'ya'yanta a makaranta, ta kai su, ta da su. Ita kila ubansu ma watansa 6 baya ƙasar. To wannan matsalar da muke ciki a yau ita ce ummul aba'isin damuwar da aka samu ta yara an kasa gane kansu, saboda asalin ƙawwama tana hannun namiji. Arrijalu qawwamuna 'alan nisa. Shi kuma ƙawwamar shine tsayawa kan al'amura a tabbatar an yi daidai, shine ƙawwamar. To yanzu a makarantar boko aunties mata ne, a islamiyya a sati za malaman da suke karanta da 'ya'yanmu mata ne, a gida 24 hours mata ne, duk inda ka tafi mata ne. Namiji yana gefe. In an yi magana kasuwa, nema nema. To in na zauna yanzu da yara a gida, wa zai kawo musu abinci? Ka ɗauka iya abinci ne kaɗai abin da ake buƙata. Ruhin nan ya samu nagarta ya fi gangan jikin nan da kake ƙoƙarin ginawa. Eh na'am, sai an ci za a rayu, amma in ya ci ya ƙoshi ya saba wa Allah, mai gari ya waya? Ya ci ya ƙoshi ya fita ya ɗauko ya ɗauki kazan wani, an zo maka gida, ƙofar gida an kwankwasa maka, yanzu me aka yi? Da yana jin yunwa zai fita ya saci kazan wani? Yana gida a zaune yana yayi zuru zuru da ido, bai samu abinci ba. Amma ka bashi ya ci ya ƙoshi, amma baka dasa mai imanin ya ga kayan wani ya kau da kansa a kansu ba. Kenan ana buƙatar a yi 50-50, a bawa lokacin neman abin da za a yi wa 'ya'ya tufafi da abinci da ɗawainiyar rayuwa muhimmanci, sannan a lokaci guda kuma a bawa tarbiyyar su muhimmanci. Wannan shine abin da zai haifar da ɗa mai ido. To sannan bayan wannan, sannan abu na biyu a ƙarƙashin wannan shine a koya wa yara kyawawan ɗabi'u. Bayan an dasa tauhidi a zuciyarsu, a koya musu kyawawan ɗabi'u. Me kyawawan ɗabi'u? Shine lokacin da 'ya'yanmu suke tasowa suna ƙananu, shekara 3, 4, 5, to sai fa mun sauko min musu mu'amalar manya. Akwai lokacin da za mu dawo mu musu mu'amala irin ta manya. Ta yaya? Misali zan bamu. Yanzu za ka ga cewa iyaye suna ganin kamar abin kunya ne ko kuma ma kamar babu hankali a ciki, ka zauna kana hira da ɗanka irin hirar mai hankali da mai hankali, alhali kuma akwai tasiri a cikin wannan. Misali, ka zo kana magana da ɗanka yaro, amma magana babba da babba kuke da shi. Me ya tasirin wannan? Saboda kana so ka kai tunaninsa wani guri wanda bai kai gurin ba a tunani, amma kana so ka jawo tunaninsa ya kai zuwa ga wannan gurin. Misali, yanzu da ka zo kana dukan ɗanka ko kina dukan yaro, bai miki abin da kike so ba, ya je kai markaɗe bai da wuri ba, kin jibge shi. Ya yadda takalminsa na makaranta, ya zo gida kin jibge shi. Duk wani abu duka duka duka, to zai kangare ni. Amma in kika tsaya kika nuna mishi a aikace ke kina da ɗabi'u na ƙwarai, kina ɗabbaƙa su. Kin ɗebo ruwa a tukunya ya ɗan zube, subhanallah. An ɗan yi tuntuɓe a ɗaki, subhanallah. Ma'ana ambatan Allah a duk wani tuntuɓe da aka samu, zai gane cewa ashe duk sanda na samu tangarɗa abu min yadda nake so ba, ashe Allah ake ambata. Musiba ta faru lokaci guda, an kawo miki wani mummunan rahoto, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In mutuwa ce, inna lillahi ma a'ata wa lahu ma akhadha. Haka ki addu'a yana ji. Za ka yi mamakin waɗannan abubuwan. Wallahi ko ba kai shi islamiyya ba, za ka yi mamaki ina ya iya addu'ar jana'iza, ina ya iya addu'ar shiga ban ɗaki. Duk a gurin uwarsa da ubansa iya, saboda aikin su ne a gida na yau da kullum. To sannan dasa tsoron Allah a zuciyarsa shine a dinga nuna mai ya ji tsoron Allah. Bai san Allah ba a wannan gabar, amma a dinga nuna mai akwai Allah, akwai Ubangiji, istawa alal arsh. To duk abin da za ka yi, ka ji tsoron Allah cikin abin nan. Kar ka ji tsoro na ni babarka, ji tsoron Allah. Ya tafi kai mai kaɗewa ne, ka ji tsoron Allah. Kar ka tsaya da yara ku yi wasa, ka ji tsoron Allah. Kaga sauri ake za a dafa abinci, ki saba wa ɗanki da kalmar ka ji tsoron Allah tun kafin ya yi wayo. In ya tashi da wannan, to wallahi duk inda zai shiga a duniya, kar ku yi fargabar cewa ba zai lalace ba, saboda wannan Allah da aka saban mai da ya ji tsoronsa ya saka tsoron nashi a cikin zuciya, kuma zai rayuwarsa yadda ya kamata. To sannan a gurguje, ana nuna min kamar lokaci ya taho, shine a nesanta 'ya'ya daga dukkan alfasha da munanan ɗabi'u. Duk abin da zai haifar zuwa ga alfasha da wani abu da zai ruguza tarbiyya, to a nesanta 'ya'ya daga wannan abu, a nesanta su daga wannan abu. Daga cikin misalin da zan bayar a wannan gabar, mafi girman abin da yake damun mu shine wato mushahadatul aflam, kallace kallace, kallo. Wannan kwangirin talabishin ɗin da muke sakawa a gidajenmu, da kuɗinmu muke siya, muke zuwa a saita mana mi kaza, har in tasha ta goce hankalin mai tashi, sai mun kira mai gyara ya gyara. Wallahi yau kashi 90 cikin 100 su suke lalata mana 'ya'yanmu, ba mu sani ba. 90 cikin 100 kalle kalle.
In an gama wannan series a wannan tashar, sai a tafi waccan tashar. In an gama a wannan tashar, a tafi. Yanzu yaro za ka yi mamaki, za ka yi ɗauko yaro ɗan shekara 10, in ka ba shi producing, tsab zai shirya maka fim. Producer tsab zai shirya ma fim da wallahi yanzu zai shirya ma scene 10 na fim, kaza za a yi, kaza za a yi. In kana so ka fahimci haka, bibiyi rayuwarsa da yadda suke wasa da yara a waje. Ana zuwa a shirya wasa ko a ce nan gida ne, ni ne mai mota, wani shine mai gadi na, kaza kaza. Ga yaro yanzu ne ya shirya ma dan ƙaramin fim a waje a wasansa. A ina ya gani? A jikin TV ya gani ana yi, a nan ya gani. To shi yasa kallon da za a cikin gidajenmu, wani irin kallo za a kalla? Ka ji tsoron Allah. Da yadda kake son nishaɗi da wani abu, ka kalli maslahar wannan yaron, ka haƙurƙurtar da kanka wasu abubuwan da kana so saboda maslahar shi. In kuma za a yi, to idan ba a gabansa ba. Ka iya saka talabijin ɗin 'ya'yanka a ɗakin su ko wani falon su, in kana da wadata daban, ka ce wannan talabijin ɗin iya MBC 3 ne yadda a kalla a tashoshin nishaɗi. In ba wannan ba, daga Afirka sai Manara, sai Sunna TV, sai kaza da kaza. Ka saito ta daga ɗakin ka. Kai kuma ɗakin ka da na matar ka, je ka zuba ba Arewa 24 ba, in Arewa 29 ce ma, duk ma me za ka sace ka saka. Duk da kai ma ka san abu kai abin da zai biyo baya. To amma saita waɗannan mushahadat ɗin na 'ya'yanmu yana da tasiri gurin tarbiyyarmu. Akwai abin da kai ma ka haƙura da shi, iyalinka ka sa ta haƙura da shi, kuma ka sa doka ko baka gidan baka yadda a kalla ba. In kuma aka yi kaga an samu akasi, to kai kitin kitin a tabbatar ranka ya ɓaci. Yawa, inda hali, in kana da ɗan hali da wadata, ɗauki tibin buga ta da ƙasa, gobe ka siyo wata. A gane an ɓata maka rai, eh na'am, shine magana gaskiya. To amma in ka zo ka ɗan yi ban kaɗan, to wallahi goben ka fita kunnawa za a yi, kuma kalla za su yi. To waɗannan abubuwan yana daga cikin mafi girman hanyar da za a kawo da alfasha a wannan zamani da abubuwan fawahish a gurin yara, shine a nesanta idansu da yawan kallace-kallace, ko a waya ko a TV. Yanzu yaro ne uwarsa za ta bashi ₦100 ko na ya je turo mata, menene, wai suna wani sunan nake so in faɗa, Labari Na ko wani shiri haka. Uwa fa ta aiki ɗanta ya je ba da kuɗi ya turo. To kaga kenan ta nuna yanzu gobe in ya sai waya ya ba da kuɗi a tura mai, domin aikin da ya ga babarsa ta ba da kuɗi an mata, ya san wannan aikin mai muhimmanci ne. Shi yasa yanzu yaran mu da yawa shekara 14, 15 suna siyan waya, manufar siyan waya kawai kallo ce kawai. Daga crypto sai kallo, mining sai kallo. Yaro ya cika wayarsa da fina-finan Indiyan Hausa sama da guda 100. Da muna kallo a baya, alhamdulillah, ana kunna tun ana sa cassette a TV ana kallo. Amma abin da ya sa wannan abin bai tasiri ba, na farko duk fina-finan da ake kalla a da na Indiya ne, kuma za ga galiban fina-finan Indiyan da ba a cika mai da hankali gurin fidda tsaraici ba, an fi mai da hankali gurin conflict, rikici, faɗa tsakanin boss da afto. To kaga mu yanzu lokacin muna yara duk ana nuna, ana koya mana kawai yadda za mu ƙara ƙarfi ne, ya za ka ƙara samun ka koyi jarumta kawai misali. To amma da aka fahimci abubuwan nan ba sa tasiri, sai aka zo zamanin da yanzu wannan fim ɗin na Indiya da baka jin yaren da ake iya kallon su kake, yanzu kuma an fassara ma da yarenka ta ƙarfi da yaji, sai an isan ma da wannan saƙon. Yanzu duk yaran mu ga su nan duk Hausawa ne, 'ya'yan Hausawa, amma ba su iya Hausa ba. Yanzu wani yaron ka ce man moɗa, kallon ka zai wallahi. Wani yaron ka ce da shi gambu, bai san me gambu ba. Amma yanzu yaro gaba ɗaya Hausar su mata koma su burbuɗa, zan su burbuɗe ka, zan yi kaza, duk Hausar an ɗauko waccan gurɓatacciyar Hausar an sa mana ita. Da haka ‘ya'yanmu yanzu duk an haife su iya Hausa Fulani, amma ba su iya Hausa ba. Saboda me? Saboda an ɗauko irin waɗancan aflam ɗin da ake fassara su da irin waɗannan abubuwan, su burbuɗa, waye waye, kaza kaza da sauransu. To waɗannan a taƙaice kenan, zan tsaya a nan saboda yanayin lokaci, an gaya mun lokaci yayi. Nukɗa na gaba zan karanto su ba tare da na yi sharhin bayani ba. Na biyu, abu na gaba shine koyar da 'ya'yanka ilimi. Wajibinka ne ka ba ɗanka ilimi. In kana da shi ka karantar da shi, in baka da shi ka tura shi makaranta ya je ya karatu. Wannan wajibi ne. In an ce ilimi, ala ra'sil ilm ilmuddin, alquran. Ka ilimantar da ɗanka, mafi girman ilimi ka karantar da shi Qur'ani. Karantar da shi Alqur'ani, ya san Alqur'ani, ya taso cikin karatun Qur'ani. In za ka iya, kai malami ne, ka haddace, koya mai. In babarsa ta iya, ya fara karatu gurinta. Za mu ga duk magabatan malamai na ƙwarai da an zo maganar wato karatun malami, sai a ce ya fara a gurin mahaifiyarsa ko mahaifinsa kafin ya fita rihila ilmiya ya fara neman ilimi. To in za ku iya ko nan ba za ka iya, ɗauki shi ka kai wa malami, ka biya a koya masa. Da haka ilimi wajibi ne a nan. Ƙarƙashin ilimi ne ɗanka zai sallah, ƙarƙashin wannan ne zai koyi karatun Qur'ani, ƙarƙashin wannan zai bambance halak da haram. Ko abu ukun nan ka ba ɗanka ka rabu da shi, wallahi talla ba zai lalace ba.
Ka nuna mai muhimmancin sallah. Annabi ya ce, "Murru auladakum bis salati lis sab'in wadribuhum li ashrin." Wannan hadisin akwai fa'idoji da yawa cikin sa. Abu na biyu, koya mai karatun Qur'ani. Abu na uku, ya gane kaza halak ne, kaza haram ne. Bashi da wannan. Ko bai zan malamin addini, ya iya Larabci, ya iya kaza ba, rayuwarsa ba za ta tagayyara ba, saboda wannan abu guda uku su ne jigo. Sannan abu na gaba, adalci tsakanin 'ya'ya. Wajibi ne uba ya zama yana adalci tsakanin 'ya'yansa ta fuskar soyayya, kyauta da kulawa. Sannan abu na gaba, ciyarwa da tufatarwa, kuma ta hanyar halal. Yau da yawa da yawa 'ya'yanmu suna samun matsalar tarbiyya, ɗa ya lalace saboda abin da aka gina shi da ji. Wancan hadisi na manzo Allah sallam zai tabbatar mana da haka: mat'amuhu haramun, mashrabuhu haramun, malbasuhu haramun, wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu lahu. Da haka kaje ka nemo haram, yake haram, yake haram, ba ma yake halal, yake haram ba. Haram din yanzu ita ake kira zalla. Ka zo ka siyo ɗanka abinci, ya ci shinkafa, ya ci kaza, ya girma da wannan haramun din. Allah zai jarabce shi, sai Allah ya hana shi zama nagari saboda an gina jikinsa da haramun. Amma in ka tsare halaliyarka wajen ciyar da 'ya'yanka halak, to sai 'ya'yanka Allah ya sa rayuwarsu albarka a wannan. Sannan abu na uku, addu'a ga 'ya'ya. Iyaye yau sun shagaltu, ko in ce sun gafala ga barin addu'a ga 'ya'yansu. Addu'ar iyaye ga 'ya'ya tana da matuƙar muhimmanci. Ka zan mai yawan duk sujjada ka sa ɗanka addu'a a ciki. Allah ka shirya mun shi, Allah ka gyara mun shi, Allah bazan, na san bazan iya ba, kai kake da ragamar rayuwarsa, Allah ka sa ya zama nagari. Wannan yana da muhimmanci. Sannan abu na ƙarshe shine nasiha da kyawawan mu'amala, kyakkyawar mu'amala da nasiha. Ka fifita nasiha da mu'amala a aikace ga ɗanka sama da discipline. Kada ka dinga ko da yaushe na isa, ni babanka ne, kawai yi kaza, umarni, hani kaza, cikin fushi, cikin kaza. A samu nasiha, zaunar da ɗanka mai nasiha. Isar Luqmanul Hakim za ta nuna mana wannan tasirin. Malam ya yi lecture kwanaki a masallacin nan. Sannan mu'amala, ka mu'amalance shi mu'amala mai kyau, ja shi a jiki, ya zama wani lokacin ya zama ƙaninka, wani lokacin ya zama abokinka, wani lokacin ya zama ɗanka. Haka dai ka dinga caccanja mai mu'amala based on halin da ka same shi a kai. To in Allah yadda inda an riƙe waɗannan abubuwan, ina da kyakkyawan tsammani da zaton cewa za a dinga samun abin da yake, za a dinga haifar da samun ɗa mai ido akan abin da ya shafi sha'ani na tarbiyya. A wannan gabar nake ƙara amfani da wannan dama gurin taya shi ɗan uwa Malam Saifullah murna. Ubangiji Allah, wannan kyauta da Allah ya bashi, Allah ya sa ta zama kyauta ce mafi alkhairi a gare shi duniya da lahira. Allah ya sa tarbiyya da abubuwan da zai tsayu da shi na hidimar wannan ɗa da uwarsa ya zamto sanadin shigarsa aljanna ranar alkiyama. Dukan waɗanda suke neman haihuwa ba su samu ba, Allah ta'ala ya ba su ƴaƴaye na gari. Waɗanda kuma suke da su, Allah ya ƙaro musu masu albarka. Allah kuma ya hore mana abin ɗawainiyar ƴaƴa baki ɗaya cikin rufin asiri da walwala. Ubangiji Allah ya datar da mu. Mahaifiyar Allah ya ƙara mata lafiya da juriya. Ɗawainiya da ya ce na shayarwa, Ubangiji Allah ya hore mata, Allah ya hore wa mahaifin. Hadha wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Bin da aka faɗa na daidai, Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu a cikin lada baki ɗaya. Abin da aka yi na kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana baki ɗaya. Allah ta'ala ya haɗa mu a lada duka. Lallai wato malam ya kalli abin da faɗi ƙwarai da gaske, wanda ya haɗa gaɓoɓi da suna buƙatar bayanai da yawa, ba don matsala na lokaci ba. Ɗan abin da zan ƙara mana bayani akan shi kaɗan shine gaɓar da malam ya tattauna, musamman ga waɗanda 'ya'yansu suka tasa da za a iya yin hira da su. Lallai batun zama hira da 'ya'yanka, wannan gaɓar fa'idarta ta isa. Ka mutunta tunanin 'ya'yanka, ka ba su zaɓi a cikin rayuwarsu, ba su zaɓi da yin hira da su shine zai haska maka me ma suka sa a gaba a rayuwa, ina ma suka dosa. Idan inda suka dosa ɗin ya yi maka, ya dace da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ƙaratun kuɗansu. Idan kuwa ka gano cewa ba su doshi hanya mai ɓullewa ba, sai ka riƙe hannunsu, ka jawo su tun kafin su nisa, ka canza musu hanya. Ba za ka iya gane ina 'ya'yanka suka nufa ba sai ta hanyar hira da su. Wani ba zai iya kawo maka labari ba, wani ba zai yi maka tunani da survey akan 'ya'yanka ba, kai ne za ka yi wannan, kai ne za ka yi wannan. Abu na biyu da malam ya ambata shi shi ma shine game da iyaye mata, musamman zama da yara, yi musu hira, wato ɗabi'antar da addini da kyawawan ɗabi'u a cikin rayuwarsu lokacin da 'ya'yansu suke gani. Wannan yana da tasiri. Lokacin da malam yake wannan maganar, Na tuna wani labari wanda akalla na kai shekara kusan 10 ko 15 da sanin shi, cewa akwai wani yaro ne haka, masu yin shirin gidan rediyo ne, akwai wata mata ana ce mata Anta Halima, sun taɓa yin wani shiri a Freedom Radio, sunan shirin Yaro Sabon Mutum. Ni ma muna firamare an taɓa kai mu wannan shirin. To su ko wasu su dai suna ba da labari, wata rana suka ce akwai wata rana suna wannan shirin, sai ake tambayar yara haka, kai me kake so ka zama, kai me kake so haka a cikin shirin. Kowa yana faɗa, wannan ya ce ni ɗan sanda zan zama, wannan ya ce ni soja, wannan ya ce ni kaza, wannan ya ce ni kaza. Sai aka tashi wani yaro aka ce, kai in ka girma me kake so ka zama? Sai ya ce sahabin manzon Allah. Ta ce ga baki ɗaya da masu shirin da malaman da kowa sai ya shiru, kowa ya ɗauke wuta. Daga baya sai aka ce, to kai me yasa kake so ka zama sahabi? Sai ce saboda kullum idan suka tashi da asuba suka yi sallah shi da babar shi, to sai ta zauna ta dinga ba shi labari, sahabban manzon Allah su ne su wane, su suka yi wa addinin nan kaza, su ne suka taimaki manzon Allah, su ne suka yi kaza, a cikinsu akwai wani, akwai wani, akwai wani. To wannan labaran da take bashi na sahabban manzon Allah, sai ji to shi ma kawai ya zama sahabin mana, kawai a wuce gurin. Ka gani? To kaga kenan ashe irin wannan hirarrakin tasirin su ya isa. Yanzu da labarin su Bob Marley take bashi da su Michael Jackson da kaza, ba mamaki gaji ya ce shi Bob Marley yake so ya zama. Ka gani? Kuma kaga wanda misali zai buɗi baki ya ce so yake zama sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan shekarar nasa, shi da gaske yake, kuma a tsammanin shi zaka iya zama sahabin shi, yasa ya ce yana so ya zama. Tunda wanda suka ce suna so su zama soja da ɗan sanda da kaza, ai da gaske suka suma. Saboda haka shi ma da tsammani da sanya rai da cikakken fatan ya zama sahabi ya faɗi wannan maganar. Sai dai ba zai yi ka zama sahabi ba yaro. Eh na'am. To kun ga wannan yana da tasiri ƙwarai da gaske. Yanzu an san inda yaron nan ya sa gaba, sai a tura shi a ƙara tabbatar da shi akan wannan hanyar. To amma kaga sabanin labarin su Bala, sabanin labarin su Bala, a aji aka tashi yaro aka ce kai me kake so ka zama? Ya ce so nake na zama shugaban ƙasa, a so nake na zama ɗan sanda. Me yasa? Saboda taimaki al'umma ta in yi kaza. Kai fa likita, me kake so ka zama? So nake na zama likita domin na taimaki marasa lafiya da yi kaza. Aka tashi Bala, kai Bala me kake so ka zama? Yace so nake na zama ɗan siyasa, a zaɓe ni, na samu kuɗi, na tara kuɗi, kullum na sai manyan motoci, na gina manyan gidaje, kullum duk sati sai matata ta je maka da kaza. Malamin ya ce kai da Allah can, kai ana abin arziki, ana kaza, ana kaza. Aka tashi wata yarinya a cikin mata aka ce ke me yake so ki zama? Ta ce matar Bala. A to kai kuwa tunda zai ɗebi kuɗi ya gina gidaje, matarsa duk sati sai ta je maka, ya ai ta zama matar Bala tun yanzu ko kuwa? Ce Allah maɗaukin sarki ya dace da mu, Allah ya sa kar mu zama Bala da matar Bala. Allah maɗaukin sarki ya yi wa iyalai albarka. Malam muna ta kamar na da fatan Allah maɗaukin sarki ya baka ikon wuyan ɗauka. Allah ta'ala ya baka wuyan ɗauka. Lallai Allah maɗaukin sarki ya buɗe maka wata ƙofa ne mai faɗin gaske da Allah kaɗai shi kaɗai ya san iyakarta, shi kaɗai kaɗai ya san iyakarta, kuma ya buɗe ma ƙofar alkhairai da yawa. Ka sani cewa duk abin da mutum zai yi ma iyalansa, to babban abin da ake buƙata shine ya kyautata niyyarsa, ya ƙara sabunta niyyarsa lokacin da zai yi. Kar ka ɗauki ciyar da iyali da ciyar da 'ya'ya a matsayin al'ada, wani abu kawai da in dai kai uba ne su 'ya'ya ne sai ka yi musu. La, abin ya wuce nan, kalle shi a matsayin ibada. Sai Allah madaukakin sarki ya ta baka lada duk sanda ka ciyar, duk sanda ka bayar, sai Allah ya baka lada. Sabanin ragowar iyayen, su kuma suna ta ciyarwa, suna ta bayarwa, amma su suna jin cewa wannan kawai al'ada ce, duk uba sai ya ciyar da 'ya'ya a al'adance, to ba za su samu lada ba, ba za su samu ba. Abubuwa na al'ada ana juya su zama ibada, kamar yadda mun yi karatu da ku aka da yawa akan wannan. Daidai Allah madaukakin sarki ya haɗa mu a ciki, ya yafe mana kusakurai. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.